Ina zuwa ma tukunna. Assalamu alaikum. Wai na ce ba? Kina sanin da damuna ta yi nisa ko? Shin kin sai turaren wutanki wanda zaki riƙa kamsasa ɗakin ki? Ko kina nan kin bari sai damuna ta daɗa ƙarfi, damshi yayi yawa, ruma ta zo ta sa wa ɗakin ki wari, ya zama baki da ikon shakan numfashi bale mai gida. To muna da turaren wuta mai ƙamshi, mai daɗi, 24 hours, wanda yake kama ɗaki kuma ya kori dukkanin wani danshi, ya kori duk wani warin ruma. Haka zalika zaki iya saka shi a cikin kayanki domin ki ƙamsasa suturarki. A zo a sai turaren wuta saboda yanzu ne lokacin da aka fi buƙatarsa. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 9. Sauro ta fara zuba ruwa tana waƙa tana cewa, ashe dai bari ba shegiya bace da ubanta. Hehehe, ashe idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Sai ko ta fara wata waƙa tana cewa, yanzu ma aka fara rayuwa ta yi sauyi, dole ta gode ta fara. Ta wani irin juyi saura kaɗan zanin ya zame. Ta ɗauki bokiti ta shiga ban ɗaki. Takaici ya daskarar da Asiya, ta gyara zama tana jiran fitowarsa. Sauro ta fito tana yarfa jelar kitson kanta, wajen ta nuna wa Asiya kala irin wankan da ta yi. Ta shiga ɗaki ranta fes. Tana shiga sai ga Hamza ya fito kamar haɗin baki, shi ma sai fara miƙa. Ko da yake shi tashi miƙar ta gaske ce, dan yawa sai yake jin kansa ya ɓarje guminsa. Duk da dai bai so a ce Saude ce ta sharɓi wannan roman demokuraɗiyyar ba. To amma ya zai yi, da babu ai gara babu daɗi. Wannan miƙa da ya sake kular da Asiya, ta ƙwafa ta juyar da kai gefe. Hamza ya kalle ta, ta wani irin kyau cikin atamfa ɗinkin riga da siket. Tashi za ta shiga ɗakinta sai ya ji wani irin abu ya tsikare shi. Yana mamakin yadda ya rabu da Asiya bai haƙura ya lallaɓa ta har ta haƙura ba, ya je tare a wajen Saude. Na bi ta ɗakin. Ya sami ta a bakin gado, ya sanya murya don yaudara ya ce, Asiya ta? Ta kamar bata ji shi ba. Ya ƙarasa zai kama hannunta, ta yi saurin miƙewa tsaye tana cewa, da ƙazantar janabar da ka kwaso a wajen wacce raɓaɓɓiyar mata taka za ka taɓa ni? Haba Asiya, dan Allah ki haƙuri, ai duk kika ja, banda haka shi zan je wani ɗakin Saude. Kuma sai ka ɗauki kwana na ka kai mata? Matsuwa ce ta haddasa komai masoyiyata, amma wallahi ni ma a dole ne ruwan kashe gobara dai kawai wanda ba a masa zaɓi. Amma abu ne salam kamar ruwan randa wallahi. Ka gani ka fice min daga ɗaki. Bari dai ne wanka na dawo. Ya wanka ya fito har an fara kiran sallar magariba. Saude ta yi mamakin ganin sa ya shiga ɗakin Asiya. Ya shiga yana cewa, na fa kawo kayana sif ɗin nan ran da aka yi jeren ɗakin nan. Ta banza da shi. Ya durƙusa gwiwa a ƙasa kamar maraya ya ce, dan girman Allah Asiya ki haƙuri ki yafe min, wallahi komai zai wuce. Ni na san tsakanin da Allah kike so na, shi yasa ban damu na faɗa miki cewa ga yanda gidana yake ba. Kuma ai dai ban miki ƙarya ba, na dai shiru ne idan kika zo kya gani. Amma wallahi na miki alƙawari nan da kwana 2 zan fara gina wani ɗakin. A sama miki falo, kamar Allah ya hore mana gini na na zamani komai a ciki. Filin ma yana nan na siya, ginin za a fara dai. Sai ma ki tsara yadda za a yi shi. Kai shiru dai. Kin haƙura my love? Dan Allah ki mun hukuncin da ya dace, amma dan Allah banda irin na jiya, banda rufe min ƙofa. Ka tashi ka tafi masallaci kafin a shiga. To kin haƙura ko amaryata? Ta banza da shi. Me zan tawo miki da shi? Kaza ko tsire ko balangu ke so? A can ma akwai mai kilishi. Kazar ta fi. Ai sai Hamza ya ji wani irin farin ciki domin tunda ta zaɓa ya san ta haƙura kenan. A ransa ya ce, wai huhu, ashe yau nake ango. Ya tafi masallaci cike da farin ciki. Ana idar da sallah ya tafi gidan abokinsa, ya ba shi wani haɗaɗɗen magunguna, dan shi ya riga ya shanya nasa duka. Sai da ya sallar isha'i sannan ya je ya siya kaza ya tafi gida. Ya tarar da Saude tana alwala. Yana shirin shiga ɗakin amarya ta ce, Hamza, baka ci abinci ba gashi can. Bar shi. Baka ɗauko min ‘'ya'yana ba. Ya tsaki ya ce, ai sai ki je ki ɗauko su idan kin matsu, tunda ai ba bola na kai su ba ko kuma gidan yankan kai, aikin banza kawai. Ya shige ɗakin Asiya yana mita. Bayan sun gama cin kazar ne suka yi sallah, domin yau tun rana ta samu tsarki. Shi cewa ma da alwalarsa ya leƙa waje, ƙafarsa ɗaya a ɗaki ɗayar a waje. Aka yi kuskure baki don kar ya fita ta yi masa irin ta jiya. Suna gama ya banka wa ƙofa sakata. Saure tana zaune tana mamaki da girmama halin ɗa namiji, sai kawai ta jiyo sambatinsa. Har ɗakinta tana jin me yake cewa. Wanda take jin ma da gayya yake yi. Tunda ita da ya wuni tare da ita a ɗaki bai bari an jiyo muryarsa ba. Ta manta yin sabuwar budurwa ya samu fil, kuma ba uwa ce a wajensa ba kamar ita da ya saba ba. Bacci mai daɗi Hamza ya yi a wannan daren dan ya samu yadda yake so. Zai ɗaga wa Asiya kafa kawai yayi, amma ƙwarai ya ji a ransa yanzu ya san yayi aure. Shi duk ya ma manta yadda daransa na farko ya kasance da Saude. Kawai ya saka a ransa bai taɓa zuwa irin duniyar da ya je yau ba. Don haka ya ba wa Asiya wani babban gurbi a cikin zuciyarsa. Da safe Saude ta fito tana haɗa abin karyawa. Sai ga Hamza ya zo ya fice ko kallon ta bai yi ba. Ko ta dama ta zuba siga za ta sha.
Ko kusai babu haka sa kukan nan a gaba. Tana ɗaki zaune sai gashi ya shigo da sallama. Ta amsa babu yabo babu fallasa. Hamza ya kalle ta ya ta a baki yana cewa, "Kai co, ke fa Saude babu ruwanki da gaishe da miji ko? Saboda baki ɗauke ni a bakin komai ba." Ya ɗaga kafaɗarsa yana cewa, "Ko da yake ayin suna na sami mai gaishe ni, ki riƙe gaisuwa ki kawai, dama ban nema ba. Yarinyar ne da turanci ta gaishe ni. Ce mun fatai morning my love. Ki ji fa morning ma kawai. Ta cire good ɗin saboda tsabar ƙwarewa. To ni kuma menene nawa a ciki? Idan ba so kake na gaishe ka ba, ai da ba za ka zo kana bani labari ba. A dai canza hali, faɗa miki kawai ne saboda ki gyara." Ta janyo kofin kokonta ta ce, "Allah ya sa mu gyara baki ɗaya. To ni dai ba neman fitina ce ta kani ba, ungo wannan." Ya maganar yana miƙa mata ledar hannunsa. Ta karɓa, "Abin karya zaki haɗa mana. Kin ga ashe wai ita gas ta siya, ni ina kuɗin refilling ɗin. Wannan ai sana a dinga wahalar da ni ne kawai. Dan ku na gawayi dan Allah ki dafa mana kafin na fita na saka mata gas ɗin." Sauro ta ce, Rayuwa kenan. Ni ina nan ina fama da gawayi, ita shafaffiya da mai ta zo, zaka dinga saka mata gas. To ba da mangal ɗin kika zo ba, ko kin zo da gas ɗin ne?" "A'a." "Maza ki dafa mana dan Allah, ko kika dama?" Ya magana yana kallon kofin gabanta. Ta buɗe leda ta ga siga ne da ganyen shayi, sai madara da Milo leda bibbiyu, sai kuma katon biredi da ƙwaiƙwaya biyar. Sauro ta murmushi ta ce, "Gaskiya ne Hamza angon amarya mai magana sukari. Lalle na yadda amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Kamar ba je ta gama wulaƙanta ka ba, ta rufe maka ƙofa. Saude idan zaki dafa mana ki dafa mana, idan ba za ki dafa ba ki bayani." A tsanake ta ce, "Ba zan dafa ba." Da mugun mamaki ya ce, "Ba za ki dafa ba? Ni ke cewa ba za ki dafa ba?" "Eh, ba zan dafa ba, saboda ba zaman bauta nake yi a gidanka ba da zan yi wa matarka girki. Kai da kake ganin darajar ta ta kai ta kwanta a ɗaki a dafa mata, ai sai ka tattare hannun rigar ka dafa mata." Ta ɗauki kofin kokonta ta fara sha. Ya ce, "Eh lalle Saude, wulaƙanci kullum gaba yake yi. Ni ke faɗa ba za ki dafa ba? To idan baki dafa mana wa zai dafa mana? Ita ba ta da abin girki. Kuma akan me ina da mata biyu zan je in hura wuta? Inda abin girki ne gashi can ta ɗauka, ba zan mata ruwa ba, ka je ka nemo mata gawayi." Kap, amma dai Saude sai wani sake tabbatarwa baki da kunya wallahi, kuma wallahi zan yi maganin ki a gidan nan. Ya ɗauki ledar ya fice daga ɗakin, ya shiga ɗakin Asiya. Tana kwance tana danna waya, ya fara sosa kai yana cewa, "My love, ko za ki fito ki ɗan ɗora mana abin karya wannan ne? Sai na karɓo miki gawayi a mangal ɗin Saude." Ta tashi zaune tana cewa, "Kamar ya gawayi? Ka gani fa ban iya kunna gawayi ba, ban ma sanya ake yi ba, a to." Ya zauna yana cewa, "To yanzu ya za a yi kenan?" "Matarka ta dafa mana." "Ai dama haka ɗin na ce, to ta ce ba za ta yi ba. Dama na sha faɗa miki halinta, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba." Asiya ta a baki ta ce, "To sai na ce Allah ya kyauta, a ce kai da gidanka baka isa ka sa matarka take ƙarshen ka aiki ba? Lalle, to ni kuma wani irin miji na aura? Kawai dan a zauna lafiya ne fa, kar a ci daga yin aure an fara jin kaina da matata, wallahi shi yasa, amma da sai ta dafa. Ai sai ka san yadda za ka yi, domin ni yunwa nake ji. Kuma ba abin da kai wurin mai shayi ba, a ce mata na bi ina yawo wajen masu shayi." Asiya ta yi banza da shi, da ya ga zaman ba zai kai masa ba, sai ya fita ya je ya siyo gawayi. Ya zo ya juya a mangal ɗin ya fara kiciniyar kunnawa. Amma da yake bai iya ba, sai ya kasa kunnuwa. Ya rasa yadda zai yi. Can da ya shiga ɗakin Saude, tana kan keke tana ɗinki. Ya ce, "Saude, dan girman Allah ki fito ki kunna min wutan nan, ki rufa min asiri." Saude ta ce, "Wani Hamza, ko dai matar ta kuturwa ce ne?" "Aje batunta a gefe, yanzu yayi zaki ba ita ba, dan Allah ki kunna min." Ta tashi ta ce ta kunna masa, sai da wutar ta kama ya ɗora tukunyar shayin sannan ya leƙa ɗakin Asiya ya ce, "Ai wallahi Allah ya taimake ki, da baki kunna wutan nan ba, da sai kin tafi gidanku. Daga baki na, ai tun farko da na ki kunna ya kamata ka aiwatar da hakan, kuma ka je ka kwaso min yara na." Ya yi tsaki ya sakar mata labulanta. Suka karya da Asiya hankali kwance, sai a lokacin ma yake tambayar ta ina kayan gararta. "Ni fa ba a mana gara, mu babu da ba ma yin gara saboda wannan biɗa ce." Ya saka numfashi a ransa yana cewa, an yanka ta tashi. Ya gama sakankan cewa za a yi mata gara, sai ya dinga fafutukar yi mata cefane mai kyau kafin garar ta ƙare dai sun riga sun zama ɗaya ta fahimci ta aura. Ko taliya leda ɗaya ce sai ya dinga shigo mata da ita. To a shaka ta zo masa kandas, lalle akwai gwarama. Ya fita ya samo aron kuɗi da ƙyar, ya auno shinkafa kwano 2, taliya guda 5, makaroni 5, sai man gyaɗa da magi, ya siyo kayan miya da kifi. Wajen dai ka a ce amarya ta girki lami. Ya ɗauki gas ɗinta ya je zubo mata. Ya ce, "To bari na je in ɗauko yaran, ko matan za ta ƙyale ni da mita, daga nan zan wuce kasuwa sai kuma da yamma." "Dan Allah ka ƙyale yaran nan, duk su zo su takura mana, ka bari kawai sai an kwana biyu." Ta faɗa saboda ita ko ganin yaran ma ba ta sanyi. "To ai da kika ce haka za a yi, bari na tafi kasuwar." A da lafiya, Allah ya tsare ya ba da abin da aka je nema.
Cike da farin ciki ya ce, "Amin ya Allah. To wallahi my love, kin ga ire-iren abubuwan nan suna rasa a gidan nan, wanda suka sa na ji ina son ƙara aure. Ita fa ba za ta iya min wannan addu'ar ba." Asiya ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa ta yi asara, a ce mijinka da yake ɗaukar nauyinka ba za ka yi masa ada lafiya ba?" A to, kin fara ganin zahiri dai. Yana rufe baki sai ga Saude ta fito ta ce, "Fita za ka yi ne?" "Eh, sai yaya?" "Kuɗin cefa ne, na ga baka bani ba." A yadda ya kashe kuɗin nan wajen yi wa Asiya cefa ne, ba jin zai iya ba Saude. San ba shi da niyya, bai kasa da ita ba. Amma saboda ya saba yi wa Asiya ƙarya cewa bai rigi Saude da komai ba, babu abin da baya mata. Kawai dai ita ce ba ta kyautata masa. Sai kasa hana Saude kuɗin cefana. Ya zaro 1,000 aljihunsa ya miƙa mata. Ta karɓa tana mamaki, yau wace rana a ce Hamza ya ɗauki kuɗin cefane ya bata har ₦1,000 kuma akwai shinkafa a gidan? Yana bata ta koma ɗaki. Hamza ya kalli Asiya ya ce, "Kin gani ko? Ita fa tunda har na sallame ta na bata kuɗin cefane shikenan babu ruwanta da yadda zan tafi ko kuma yadda zan dawo. Na je lafiya ko na mutu duk bai dame ta ba. Allah ya ganar da ita. Amin my love, ni na tafi. Allah ya tsare, yanzu sai dare?" "Eh, dab da magariba haka." "To ka min da irin kazar jiya, ta min daɗi." Gabansa ya faɗi da ya tuna 7,000 ya siyo kazar. Yanzu kuɗin hannunsa ma bai fi 2,000 ba. Yayyaki ya ce, "An gama ranke daɗe." Ya fita yana waiwanta yana ta washe baki. Tana masa bye bye da hannu. Ya wuce kasuwarsa. Da dai ya so ya ɗan huta, amma sai ya ga bai ga ta zama ba. Gara ya ba zama neman kuɗi da rufa kansa asiri da kuma kankaro kansa mutunci a wajen Asiya. Kafin a kwana biyu ya nuna mata asalin yadda zaman yake. Gidan Abdul. Wajen ƙarfe 11 Hafsa ta farka. Ta sami isasshen bacci sosai kuma ta ji daɗin baccin. Ta wanka ta kwalliya ta fito falonta ta zauna. Yasmin ta haɗo mata shayi da biredi ta bata ta sha. Bayan ta sha, ta sha magungunan da ya siyo mata. Suna zaune suna hira da yaran, kasancewar Asabar sai Azahar suke zuwa Islamiyya. Sai ga Abdul ya fito daga ɗakinsa. Ya kalli Hafsa ya ce, "Ashe kin tashi, sannu, ya ƙarfin jikin?" "Da sauƙi. Ai na ga takardar magani na ɗauka na siyo miki." "Na sha, na gode." "Ki yi haƙuri, jiya na bar ki kaɗai a asibiti. Wallahi gajiya ce ta min yawa, an wuni ana zirga-zirga. To kuma sai na yi tunanin kar ki farka da yunwa. Na ce bari na da gida na dafa miki ko da shayi ne. Wallahi ina dawowa kuma sai bacci ya kwashe ni. Ban farka ba sai da safe. Amma ki tambaya ki ji, har ƙarfe 2:30 ina asibitin." Hafsa ta yi murmushi ta ce, "Ni kuwa zan tambaya kuma akan me? Ai wai kake tunanin da gangan na dawo gida. Ko kaɗan, hakan ma na gode. Kai da kake da amarya amma ka daure ka kai ni asibiti? Idan ka koma da gangan ɗin ma ai ka cancanci a maka uzuri." Ya ɗan sosa kai saboda yara a wajen ya ce, "Yanzu dai komai normal ko?" "Insha Allah, ya gajiya, ya kwanan amarya?" "Alhamdulillah, ai ban san kin tashi ba. Bari na kira ta, tana ta jira ki tashi ta miki sannu." Allah sarki. Ya koma ɗakin nasa. Fara tana kwance ya ce, "Baby, kin ga matan nan ashe ta tashi, tana falo, ki je ku gaisa ki mata sannu." Ta ji wani haushi ya kama ta, amma dai ta danna zuciyarta ta tashi tana cewa, "To, ashe ta fito." A tare suka ƙarasa falon. Fara ta zauna a kujerar take kallon ta Hafsa, shi kuma yana tsaye ta ce, "Sannu maman Yasmin, ashe baki ji daɗi ba, ya jikin?" Hafsa ta ce, "Jiki alhamdulillah, ya kwanan baƙunta?" Fara ta dariya irin wacce sai kai zata babu komai a ranta ta ce, "Baƙunta kuma, mutumin da ya zo gidansa ina fitin baƙunta?" Shi ko Abdul bai kawo komai ba ya ce, "Ai shi ne ke da kika zo gida ai ba batun baƙunta kuma." Hafsa ta ce, "Masha Allah, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa tsohuwar gidan ci." Suka amsa da amin. Fara ta tashi tana cewa, "To mun bari mu koma ciki, Allah ya ƙara sauƙi." Ta wuce, shi ma bayanta. Hafsa ta ce, "Oga, ya za a yi ne, rana tana yi." Ya dawo ya ce, "Da me fa?" "Ai babu kayan miya a gida, girki ma sai dai Yasmin ta yi, saboda asibiti an ce in dakata da aiki na tsawon wani lokaci." "To, wata sabuwa, karki aiki? To, Allah ya sauƙi. Bari ne wa sai a kawo kayan miya." To, ya zauna yana cewa, "Yawa, batun girki ma mun daidaita da Farha, mun gama magana. Ni da a ra'ayina kawai a dinga yin girki ɗaya. To ita kuma sai ta ce gara kowa ya nashi. Kin ga ba don haka ba, ai da yanzu ma sai ta yi mana girkin, tunda ita ce da girkin dama. Babu komai, ga Yasmin sai ta haƙura da Islamiyyar ta zauna ta yi. An jima zan kira ƙanwata za ta zo sai ta zauna na ɗan wani lokaci." To kin ga shi kenan ma. Ya ɗaga waya ya lissafin kayan miya, sannan ya tashi ya Farha ɗakin nasa, ta bi shi da kallo. Yana shiga Farha ta ce, "Ko menene yake damunta ne? Sai na kamar fa lafiyar ta ƙalau." Ciki ne da ita, shine aka ɗan samu matsala, ta yi ta bleeding. Farha ta ji wani sabon kishi ya kama ta, ta ce, "Ciki kuma? Dama ciki ne da ita? Har wata nawa?" "Ina ga wata 3 ne." Farha ta taɓa baki ta ce, To sai mu ce Allah ya kyauta. Da mamaki ya ce, kamar ya? Babu komai, amma dai abin da mamaki. A ce mace da ta zazzago ‘ya'ya haka babu tsarin iyali, ni wallahi na zata ma ta gama haihuwa tunda har ta yi na biyar. To idan Allah ya kawo ya za a yi? Ta gyara zama ta ce, kamar yaya za a yi, me yasa ba ta planning? Eh to ta taɓa yi sau ɗaya, ta yi allura ta saka mata bleeding. Daga nan sai ta daina yi, kuma da na gama ba kwanuka take ba shi sa na rabu da ita. To ai planning ɗin kala-kala ne, idan wani bai mata ba ai wani zai mata, ga wasu nan daban-daban ta saka implant. To ana kamar ita bai dame ta ba. Tsaya na tambaye ka. Ina ji. Ita take ciyar da gidan? Ita ke yin sutura? Ko ita ke ɗaukar ɗawainiyar karatun yara? Ke ma aikin san wannan amsar, wannan duk aiki na ne. To idan kuwa haka ne, ai kai ne mai gida. Kai za ka tsara yadda gidanka zai kasance. Kai baka tunanin gaba? Yara biyar duka mata? Idan baka fara aure da su zaka sha mamaki. Kuɗin kayan ɗaki ma kaɗai ya ishe ka. Sannan yanzu tana da biyar, ga na shida a cikinta. Ni ma zan fara nawa. Kafin ka ce ko za ka yara sun cika gidan nan sun kai 10. Haka ne fa. Kuma ba wai ɗawainiyar ma yara ba, tarbiyyar su. Ka san Hausawa sun ce dambu idan yawa baya jin mai. Me yara mata? Gaskiya kamata ka fara tsari ko don tattalin arzikin ka ma. Sannan wannan babbar ma ai ta kusa fara zance, haka za a aurar da ita tana haihuwa uwar tana yi? Gaskiya haka ne, ni da duk ban kalli waɗannan abubuwan ba. Ai ko tana haihuwa zan sa ta dole ta planning. Gaskiya dai zai fi, implant za ta saka kawai na shekara 5 shine ba shi da matsalar komai. Ni ma kaga ina yin ɗaya zan yi planning sai na huta zan ci gaba. Idan ba haka ba daga ciki sai goyo, sai mu rasa lokacinka, mu kasa baka kula da ta dace da kai. Gaskiya kin yi dogon tunani, ina godiya da wannan shawarar baby na. Ta wani irin fari ta ce, idan ban maka ba wa zan yi wa? A ƙa'ida idan yaron da aka aika ce fa ne ya dawo Hafsa yake bawa ya tafi. Amma yanzu da yake gidan ya canza dole wasu tsare-tsaren masu canza. Abdul ya fito ya karɓa. Kayan miya ne sai kaji guda uku. Ya ce, to bari a kira Farha sai ta ɗibi wanda zai ishe ta. Hafsa ta ce, dan Allah ina da magana. To ina ji. Kayan miyan nan ka ci gaba da siyowa daidai yadda kake siyowa a da. Bata gama ba ya katse ta da faɗin. Ai ba zai yiwu ba tun yanzu ba ke kaɗai ba ce. Me zai hana shi yiwuwa? Ka dinga siyo mana kamar yadda kake siyo mana na da, ita ma sai a ƙullo mata nata daban. To ani ganin nake idan an haɗa ɗin ma ba komai ba ne, amma shi ganin tunda kin ce haka. To ai ban ga alamar za a wanye lafiya ba ne. Yanzu ba kai za ka kira ta ɗiba kamar dai ita ce babba ni ce ƙarama, sai abin ta rage min kenan. Abdul ya yi murmushi ya ce, kai mata kenan, yanzu ka miyan ma? Ni zaman lafiya nake nema, shi sa nake ɗora ka akan hanyoyinsa. To shi na uwar gida sarautar mata, gashi ki ɗiban mata. Haka kuwa aka yi, ita ce ta ɗiban mata kayan miya. Ta sa yara suka kai nata kicin, babbar ta fara aikin girki. Shi kuma ya tashi ya shiga ɗakinsa. Hafsa ta bi shi da kallo tana jin wani irin yanayi. Tunawa da cewa yanzu fa wata mace tana ɗaki a kwance tana jiran shi. Rayuwa juyi juyi. Baby, ga kayan miya can. Ta wani shagwaɓe ta ce, ni dai ban huta ba, ban ci amarci na da tsinke ba. Yadda ta yi magana sai abin ya bashi dariya. Yana dariya ya ce, kamar ya baki ci amarci da tsinke ba. To daga zuwa na na fara girki? To ya za a yi Farha? Na ga girkin nan da kin saba, kuma yanzu ma na ji kina waya zaki baki. To ai duk da ana yin baki, amarya ba ta fara girki wa shekarun da aka kawo ta. Daga can gidan su mijin ake kawo mata kuloli ta ci, sannan ta dinga zuba bakin. Idan kuma akwai wata mata ita ce take yi. Eh to tabbas a lokacin Hafsa idan ban manta ba haka aka yi. Daga can gidan mama ake aiko mana da abinci har kwana 3. To amma ban san cewa idan kana da wata mata ita ce take yi ba. Kai da kake farin shiga ina za ka sani, ka tambaya ka ji. A'a ba sai na tambaya ba, yanzu ya za a yi kenan. Ta noƙe kafaɗarta ta ce, baƙin na fa ba za su wuce 5 ba, kawai ta dafa mana. Anya ko zai yiwu? Ɗazu ta gama gaya min cewa asibiti an ce ta daina aiki, girkin ma Yasmin ce za ta yi. Wai an jima ƙanwarta za ta zo gida. To Yasmin ɗin ta dafa gaba ɗaya. To bari a faɗa mata, Allah ya sa dai ba su ɗora ba. Ya fita da zuciyarsa ɗaya, shi a ganinsa wannan ba komai ba ne. Fara ta bayansa da gwalo a ran tana ayyana matar shi ta shigo tarkonta. Sai ta dinga cusa mata baƙin ciki har zuwa sanda za ta gaji ta bar mata gidan ma gaba ɗaya. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake ce.